Addu'an kwana 3, kwana 7, kwana 40 ba su da asali. Ba su da asali a sunna. Mafi yawan malamanmu kuma ba su so. Mafi yawan shehunanmu suna hanawa. Suna tsananta hani a kai. Suna ganin shi bid'a mai girma da suna umarni da barinsa mafi yawansu. Allahu alam da dalili, amma ina ganin kile daga cikin dalilin ba a son jaddada munasabar rasuwa. Ba a son jaddada munasaba na rasuwa. An fahimta? Shi yasa ko ta'aziyya ma bayan kwana 3 ba a zuwa musamman a je a yi ta'aziyya misali. Ko? Ko da yake ko kafin kwana 3 ma matsalan saɓani ne zuwa musamman a yi ta'aziyya. To amma dai wato ina nufin zaman makoki. Na ɗan yi wani rubutu, ina jin da Hausa ne ma akan wannan matsala. Hukuncin zaman makoki tsakanin malamai. Ban san inda yake ba, amma dai na taɓa yi. Akwai wata maƙala akan wannan. To so saboda haka shine, don haka gaskiya mafi yawan malamai, Shehu Usman ya yi maganar shi sosai a cikin Ihya Sunna. Duka malamanmu yawanci malaman gargajiya suna umarni da shi saboda yana cikin hanyar da suke ɗan samun na masrufi. Amma malamai wanda suka yi tajdidi a cikin kowace al'umma yana cikin abubuwan da suke yaƙa. Na'am.